To tambayar da nake so in yi ta farko, Malam Ali, ita wannan kalma ta alhalaku a littafin Allah, a babin alwujuhu wan nazair, ma'ana nawa take zuwa da shi? Ita ce tambaya ta farko, sarki zaki.
Na'am Shek, na muna ji. Mun aji eh.
Yauwa. Idan wannan ni ba tambaya kawai zan yi, tambayar da na yi, na ce a babin alwujuhu wan nazair a littafin Allah, wannan kalman ta wato abinda na faɗa na ce ma alƙur'ani. Allah ya sa an ji tambaya ta, sarki zaki.
Na'am.
Sannan a aya ta biyu da nake so in yi tambaya a kanta, a larabci yake, bai ce a Hausa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganan Annabi Yusuf cikin suratu Gafir, ina ganin da ya ce wani ƙarja Annabi Yusuf ya zo da hujjoji gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah sai ya ce fa ma ziltu, ba ku gushe ba, fi shakkin mimma ja'akum bihi. Da zagin wani annabi kaman Annabi Yusuf da zagin annabi duk hukuncinsa ɗaya, zagin annabi kowane iri ne kafirci ne. To wannan kalmar da Allah ya amfani da ita akan Annabi Yusuf, ma'anarta in yadda ya faɗa ya ce ana cewa ga wani annabi a ce halaka, ba a cewa. Budala na so kai masu saurari ƙarin bayani kan wannan ayan da kuma wacce ta zo cikin suratu Yusuf ɗin da ƴan uwan suka ce wa baban tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna hardan aw takuna min al-halikin, a aya ta 85. Sarki ya ji tambaya ta?
Na'am. Yana muna tare da kai.
Ya, ina tare da kai sai abin nan sa wa Malam Musa Asadus Sunna. Na farko na ji duka bayananka. Duk abin da Allah ya kira annabawa annabi da shi za a yi a gaya masa kai tsaye. Yana tare da ni aiko?
Yana tare da kai, na'am.
Yawwa. To yanzu ina so ne shi Annabi Muhammad sallallahu daga Bakara Hannasi ina ne Allah ya ce masa ya halaka? Saboda zai yiwu a gaya Allah yana kiran dukkanin annabawa da sunansu mujarrad. Ya Nuhu, ya Adam muskunanta wa zawjikal jannata wa kula minha haythu shi'tuma ragadan wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna. Duk annabawa Allah ya kira su da sunansu mujarrad. Amma Allah ba inda ya taba kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sunansa gaya ya Muhammad. Yanzu hukuncin da muke yi hukunci ne akan Annabi Muhammadu.
Ai yanzu ina ganin idan ka koma cikin lafazin da ya ce
A'a, yanzu shi yasa ma na sake turawa Sarki Zaki bidiyo din, ni da kai da jama'a su saurara, har kira yake yi ma a koya wa yara a makaranta saboda a iya gaya wa manzon Allah ya halaka.
wani
Shi me natijar cewa yanzu a ce ma a larabcin haka ne? Mu a wajen mu, shi da kansa sai da ya faɗa cewa a girman mu, mu Hausawa ba ma gaya wa manyan mutane ya halaka.
To shi
Me fa'ida da har a kira yara a makaranta a koya musu cewa za su iya su gaya wa annabi ya halaka?
Ka kiyaye tambayoyin da ne, Malam Ali.
A'a, ai ba natija abin da a sai da Asadu a fahimce ni, Asadus Sunna. Malam Musa. Malam Musa.
Ina ji.
Na'am, bismillah.
Ni na fahimce ka sosai, ba dan jayayya muka zo nan ba, kuma na fahimci abin da muke magana. Mu abin da muke magana, muna magana ne a janibin manzon Allah, a martaban manzon Allah muke magana. Ba akan martaban
Shi ya ka ji, ka yi haƙuri, zan zo kan shi. Yanzu dai ina ganin idan ka yadda Allah ya yi itilaƙin kalman hatta idza halaka akan Annabi Yusuf ko?
In ya yi itilaki akan Annabi Yusuf, yanzu ba akan Annabi Yusuf muke magana ba, a yanzu akan shugaban Annabi Yusuf muke magana, wanda Allah yana cewa
Abin da nake so
kalmar ra'inan ake gaya wa manzon Allah. Allah ya ce la taqulu ra'inan wa qulu zurna wasma'u. Akan wannan
Halaka, okay, na'am.
Mala Ali, ya haƙuri, kakka da ba zan zo kan wannan, zan baka amsa.
Na'am.
Abin da muke so mu fara ta kan shi, ka dai yadda Annabi Yusuf babban mutum ne a gurin Allah ko?
Yaya annabin Allah mursali kuma ya babban mutum ba?
Sannan ka yadda Annabi Isa babba ne a gurin Allah?
Kwarai kuwa, yana cikin ulul azumi ma.
Allah.
Na'am. Kwarai kuwa.
To Annabi Isa Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sai ya ce min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masiha. Kaga Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa, muna so mu ɗan yi ba'asi kaɗan akan tattaunawa da muka yi shekaran jiya ranar Asabar a filin Sarki Zaki, da Malam Musa Asadu Sunna ya bugo waya a lokacin da nake karatu. To sai yake cewa ce ya saurari program da muka yi daga farko har ƙarshe. Saboda haka shi abin da yake tambaya akan cewa da Lawan Triumph yake cewa za a yi a jingina wa manzan Allah kalman halaka. To saboda haka ai shi ba da Hausa ya ce ba, da Larabci ya ce. To kaga yanzu a nan da kuma ba ma amfani da ita nan mu musulmai kasan Hausa, ba ma amfani da wannan kalmar ta halaka ga iyayenmu ma, ba mu amfani da su akan malamanmu, ba mu amfani da su akan musulmai ordinary ma, ba mu amfani da akan musulmi ordinary ma kalman halaka. Kalman mutuwa ma ba mu amfani da shi akan musulmi ordinary. Balle a jingina wa shugaban halitta Muhammadu Rasulullah kalman halaka, wai da sunan ya mutu, da sunan ya rasu. Ba ma yi. Ko ya mutu ba ma cewa. Shi kam shugaban halitta ko ya rasu ba ma cewa. Wasu su ce ya faku, wasu su ce ya yi wafati. Wannan shine kalman da aka tarbiyyantar da mu aka tashi. To tun da kalman nan haka take, to meye dalilin da shi wancan sinanne zai kawo wannan karatu? Me ma natijan wannan karatun da yake so ya koyar, yake cewa har ya kamata a koyawa malamai, ya kamata a koyawa malamai wannan karatun? Ya ce ya kamata a koyawa malamai wannan karatun, a yara a makaranta wannan karatun. Me dalili? Ba wani dalili in banda cin mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na, kuma wallahi ga duk wanda suka sani sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa.
To, ashe shi sinanne ma yau ya je gaban shura.
Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya.
To, bari da mu gama karatun. Gashi yanzu ma ana program din, ashe da ni ban sani ba an yi ma program na zama. Yau an kira shi zuwa gaban kwamiti. Yanzu nake kallo. To, abin da muke magana shine cewa wannan kalman da yake so a jinginawa, sai ya ɗauko ayan cewa ai Allah ya kira Annabi Yusuf da kalman halaka. To duk abin da ya sa su in suka ji kalman halaka ko suka ji wani abu sai su ɗauka cewa Larabcin sai ba su dubi siyakul kalam da wa ake magana, wa ake nufi ba, ba sa la'akari da wannan. Ya abin da ake magana da kafirai a yayin da za a yi a tattaro a yi musu inzari ko a jawo hankalinsu ko ana yi musu gargaɗi, za ka zo ka gaya wa al'umma muminai wannan zancen. Yanzu kaga yanzu wannan maganar da aka ɗauko na suratul Gafir, wa kallazi amana ya qaumi inni akhafu alaikum misla yawmil Ahzab. Kaji ko? Saboda zance ne da ake yi tun daga wakala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataktuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa alayhi kazib wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd allazi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzabun. Wannan shine asalin zancen. Anan zancen ya taso wanda kafirai na zamanin Fir'auna, shi wannan mumini wanda ya ɓoye imaninsa yake yi musu gargaɗi. Wa yake wa gargaɗi? Kafiran yake yi wa gargaɗi, kafirai yake yi wa gargaɗi. Ku ji siyakul kalam ne ya zo, shine ya zo har akan cewa wakila zai amana ya qaumi inni akhafu alaikum misla yawmil Ahzab misla da'abi qaumi nuhin wa adin wa samuda wallazina min ba'dihim wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad wa ya qaumi inni akhafu alaikum yawma tanad yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allahi min asimin wa man yudlillahu fama lahum min had wa laqad ja'akum Yusufu. To ku ji yanzu zancen ya zo, wa laqad ja'akum Yusufu min qablu, wala kad ja'akum Yusufu min qablu bil bayinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta iza halaka. Da Allah ka duba kalman da shi rajulun mu'minun min ali fir'auna yake gargadar da kafiran annabi fir'auna, shine yake ɗauko musu irin gargaɗi. Ku tuna fa da irin abin da aka yi wa mutanen Adawa, ku tuna fa abin da aka yi wa mutanen Nuhu, ku tuna abin da aka yi wa mutanen annabi Samudawa da kuma waɗanda suka zo daga bayansu. Wa ya kuma inni ahabu alaikum yawma tanad. Wannan shine yake ganin ce to duk da haka bai ce to har ya zo yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min allahi min asim wa man yudlillahu fama lahum min had. Yace wala kad ja'akum Yusuf, ku fa ku tuna fa, ku Yahudawa ta wurin kanku fa ya wuce kima fa, ku tuna fa Annabi Yusuf ya zo muku min kabulu, kafin Annabi Musa ya zo muku bil bayyinati da ayoyi bayyanannu, fama ziltum fi shakkin, ba ku gushe ba kuna cikin kokonto da shakka. Mimma ja'akum bihi, cikin abin da ya zo kuma da shi, hatta iza halaka kultum lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasulan. Hatta iza halaka. To shi wannan shi yake gayawa mutanen Fir'auna kafirai, hatta sai da ya rasu, kultum lam yab'as Allahu min ba'dihi, to yanzu kam Allah ba zai sake aiko da wani annabi ba a bayansa. Kazalika yudlillahu man huwa musrifun kaza. Wannan shine yanzu wannan tafsiri ne na Ibn Kasir. Gashi nan tafsiri na Ibn Kasir. To ga abin da yake cewa wala qad ja'akum wa qawluhu tabaraka wa ta'ala wala qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati, yani ahlul Misra, ya ku Yahudawan mutanen Misra, kad ba asallahu fihim rasulan, wanda Allah ya aiko da manzanni a cikinsu min qablu Musa, kafin Annabi Musa alayhi salatu wasalam. Wa huwa Yusufu, shine Yusuf alayhi salam, kana azizu ahlul Misra, shine shugaban sarkin mutanen Misra. Wa kana rasulan yad'u ila Allah ta'ala ummatuhu bil qist, wanda shi Annabi Yusuf ya kasance manzo ne yana kira al'ummansa zuwa ga gaskiya. Fama ata'uhu tilka ta'atu illa bi mujadatil wizarati waja'an dunyawiyya. Ba su yi masa da'a ba, ba su yi masa biyayya ba, ba su yadda da abin da ya zo da shi ba. Wali haza, saboda haka ne kala Allah subhanahu wa ta'ala ce fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum, ba ku kushe ba kuna kokonto, kuna karyata abin da ya zo da shi. Ja'akum bihi hatta iza halaka kultum lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasulan. Lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasulan wa zalika li kufrihim wa takzibihim. Kaji saboda kafircin su da karyata Annabi Yusuf. To a cikin wannan siyakul kalam ne kamar kalmar halaka ta zo a zancen wa kala rajulun mu yaktumu imanahu.
Min ali fir'auna, mutum da yake ɓoye imaninsa yana ga cikin al'umman Annabi Musa, yadda zai iya jawo hankalin Yahudawa kafirai. To wannan kenan. To sannan ya sake ɗauko a cikin suratul Yusuf kalman halaka da ‘ya'yan Annabi Yaqub suka gaya wa mahaifinsu. Qala bal sawwala lakum anfusukum amran fasabrun jamil asallahu an yatiyani bihim jami'an innahu huwal alimul Hakim. Wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf wa byadat aynahu min al-huzni wa huwa kazim. Qalu tallahi, sai yaran Annabi Yaqub suka ce masa qalu tallahi tabta'u tazkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min al-halikina, aw takuna min al-halikina. Ka fahimci zancen? To yanzu ga abin da ake, abin da suka me Ibn Kasir ya faɗa. Qala innama ashku basi wa huzuniya ila Allah wa alamu min Allah ma la ta'lamu. To ga abin da Ibn Kasir ya ce, tallahi, kalu suka ce tallahi tabta'u tazkuru Yusufa, ai la tufariku tazkuru Yusufa, ba za ka gushe ba kana ta tunanin Annabi Yusuf, kana ta tunanin Annabi Yusuf a cikin zuciyarka, hatta ta kuna haradan, ai da'iful quwwati, hatta karfinka ya zo ya kare, ya jefa maka ko hawan jini ko wani cuta, Aw takuna minal halikina, ai aw takuna minal halikina. Kaji yadda shi Ibn Kasir yace ai yakuluna in istamarra bika hazal halu, idan ka dawwama a cikin wannan hali na tunanin Annabi Yusuf, hashina alaika halakun, muna ji maka tsoron halaka. Ba wai babansu ne ya mutu suka ce ya halaka ba, ba babansu ne ya mutu suka ce masa ya halaka ba, a'a, muna ji maka tsoron halaka. Saboda me? Tunanin da kake yi zai zo ya halaka ka, ma'ana ya cutar da kai, daga ƙarshe ya halaka ka. Yanzu misali mutumin da ya kashe kansa mai ana cewa ya halaka, kamar yadda Allah yana cewa wala tulku bi aidikum ila tahaluka, kada ku je ku jefa kanku cikin halaka. To saboda haka wanda ya je ya sha dafi ko ya fado kan sama ya halakar da kansa. To saboda ga tunanin da kake wa Annabi Yusuf, to zai sa fa ka je ka halaka kanka. Ba wai babansu ne ya mutu ba suka zo suka ce babanmu ya halaka, ba haka ba ne. Shi ma wancan na suratul Gafir din, ba Allah ne ya ce bayan Annabi Yusuf, bayan Annabi Yusuf ya yi wafati suka Allah ya ce Annabi Yusuf ya halaka ba. A'a, fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta iza halaka. Labari ce wanda ake baiwa kafirai. Saboda haka shi yasa duk abin da yake kiyayyarsu daga annabi ana ba da labari ga kafirai sai su ɗauka su dangadawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In aka bi siyakul kalam ɗin. Yanzu misali in ka zo suratul Kahfi, wannan ayar da ake cewa, idan ka zo suratul Kahfi, Allah da yake cewa kulinna ma ana basharun mislukum. Idan ka zo a suratul Kahfi a tafsirin har yanzu Ibn Kasir, dan mu ɗauko malamin su ya gaya musu martaban annabi. Ba da muminai ake magana ba, ba da musulmai ake magana ba, da kafirai ake magana. Kaga yanzu da Allah ya ce kulinna ma ana basharun mislukum, kaji abin da Ibn Kasir ya ce kulli haula'il mushrikina almukazzibina bi risalatika ilaihim innama ana basharun mislukum. Ka gaya wa kafirai mushrikai, ka gaya wa kafirai mushrikai, ba da su sayyidina Abubakar ne ba. Allah manzo Allah ya ce inna ma ana bashara. Da aka zo su kan sayyidina Abubakar da Umaru, abin da Allah ya ce musu shine la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan shine matsayin mu'minai. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Wannan shine matsayin mu'minai. Wannan shine matsayin mu'minai. Kaga shi yasa sai su ɗauko ayan da an yi magana akan kafirai sai a jingina wa manzon Allah.
Gashi nan abin da Ibn Kasir ya ce, kulinna ma ana basharan mislukum. Sai ya ce kulli ha'ula'i al-mushrikina al-mukazzibina bi risalatika ilaihim inna ma ana basharun mislukum faman za'ama anni kazibun falyati bi misli ma ji'tu bihi. Kaji ko? Duk wanda yana zaton cewa ni kariya nake, to ya zo da ni abin da ya zo da shi, ya zo da ma'ana ayoyin da na zo da shi. Shi yasa da Allah ya ce kulina ma ana basharun mislukum, sai ya ce yuha ilayya. To kuma idan ko kun karyata ni, ku je ku kawo wahayin da aka yi muku. Kaga da kafirai ake yi, da ba da su Sayyidina Abubakar ko Umaru ake yi ba. Ya sake ɗauko aya a cikin Suratul Mulk, shi Asadus Sunnah, wai dan dai ya dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalman halaka. Ya je ya ɗauko shi ma a nan ɗin da kafirai ake magana. Sai ya je ɗauko ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kul ara'aytum in ahlakani Allahu man ma iya aw rahimana faman yujidul kafirina min azabin alim kul huwa rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Kaji ba, fasata'lamuna man huwa fi dalalin, da sannu za ku gane waye yake cikin bata mabayyaniya, da wa ake da kafirai. Shine da shi ma aka zo kan tafsiri na Ibn Kasir, sai yake cewa yaqulu ta'ala kul ya Muhammad, kaji ba, kul ya Muhammad, gaya musu ya annabi Muhammadu. Wa za a gaya wa? Li ha'ula'il mushrikina billahi. Ka gaya wa wayannan kafirai mushrikai wanda suka li ha'ula'il mushrikina billahi ajahidina li ni'amihi ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimanna faman yujirul kafirina min azabin alim. Ay khalasu anfusahum fa innahum la munkiza lakum min Allahi illa at-tauba wal inaba war ruju'a ila dinihi wala yanfa'ukum wuqu'u ma tatamannawna lana min al-azabi. To ya Allah, kalman da ake gaya wa kafirai, kai ka zo kana ɗaukan misali ka kawo kalman da ake kaya wa kafirai. To da ya faɗi wannan magana, ni kuma sai na ce masa to Malam Yusuf, ina so daga Bakara Hannasi ka ɗauko min ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa ya halaka daga Bakar Hannasi. Daga Bakar Hannasi ina ne inda Allah ya kira manzon Allah da kalman halaka da sunan mutuwa ko da sunan mutuwa? Babu shi daga Bakar Hannasi. Shine sai ya je ya ɗauko ayoyin nan guda biyu. Wala ra'aytum in ahlakani Allahu man ma iya aw rahimanna faman yujirul kafirina min azabin. Ayan da ake magana akan kafirai. Kul ya Muhammad li ha'ula'il mushrikina al mukazzibina. Sai ya je ya ɗauko. Sai kuma ya ce ai a gama garin aya ma Allah ya kawo kalmar halaka, sai ya sa manzon Allah cikin gama gari. Yake cewa kullu shay'in khaliqu illa wajhahu. To a nan ma kalman za ta yi ta shiga ya sa manzon Allah. Kaje ana magana gama gari ba yake ɗauka ya sa shugaban halitta. Allah ina tunani, ina addini in dai ba girmama manzon Allah. Sai na ce masa to in dai wannan ayan kake magani, in dai za a dinga cusa manzon Allah a cikin gama gari. Malam Yusuf Asadus Sunnah, na ce masa to fassara min ayan nan da Allah yake cewa wa kullu insani nalzamna ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yudillu wa man dalla fa innama yudillu. To aya ya tafi. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kullu insani nalzamna ta'irahu fi unuqihi. A ranan kiyama kowane mutum, Allah ya ce kowane mutum Za a ɗauko ayyukansa gaba ɗaya a mai da shi kamar laya a sa masa a wuyansa, in ji Allah. Wa kullu insanin, Allah ya ce, nalzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, za mu fito da shi, za mu tashe shi a ranar kiyama. Kitaban yalqahu manshuran, ga littafinsa a hannunsa an rataya masa a wuya. Sai Allah ya ce masa ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadullu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Sai nace mu yanzu Malam Yusuf Asadu Sunna, kai a tunaninka za a iya a tashi shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama, ayyukan da ya yi gaba ɗaya a mai da shi kamar laya a sa masa a wuya, a zo a ce masa ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma? Wallahi da kansa ya ce ai wannan malamai sun ce banda Annabi Muhammadu, akwai ayoyin da ta ware banda Annabi Muhammadu. Kaga yanzu ayan da ya bata yi tahsisin kowa ba, Allah ya ce wa kullu insanin nalzamna, amma shi kansa sai da ya ce a'a ai banda Annabi Muhammadu. Kuma da ya tashi zai kawo aya da ya cire Annabi Muhammadu daga cikinsa, wallahi ba ayan da ya dace ya kawo ba, kawai dai ya karanta ya tafi. Sai da ya tashi sai ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sai ya je karanto wannan aya. Wannan ayan ba ta da alaka da wannan maganan da muke. Wannan ayan tana da alaka ne da waɗanda suka bi Allah da manzansa, Allah zai ni'imtar da su tare da annabawa da manzanni. Wancan kuma muna magana ne cewa yanzu kai kana tunanin cewa manzan Allah a ranar kiyama a tashe shi ayyukansa a rataye a wuya, a ce masa ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma. Ko ana dara fa ana fidda uwa. To saboda haka da ya je ya ɗauko wannan ayan nan, idan ka je ka dubi asbabun nuzul na Wahidi ko Baharul Muhit, abin da suka ce wa kad kana Saubanu maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shadidal hubbi lahu qalila sabri anhu fa atahu zata yawmin wa kad tagayyara launuhu wa halla jismuhu yu'rafu fi wajhihi al-huzn fa qala lahu Rasul sallam ma gayyara launaka ya Sauban? Fa qala ya Rasulullahi ma bi darrun wala waja'un ghayru anni idza lam araka ishtaqtu ilayka istakhwashtu wahshatan shadidatan hatta alqaka summa zakkartu al-akhirata wa khafu alla araka hunaka li'anni arabtu annaka turfa'u ma'an nabiyina wa inni in dakhaltu al-jannata kunta fi manzilati hiya adna min manzilatika wa in lam adkhul jannata fazalika la araka abadan fanazalat wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i. Akwai Saubanu maula Rasul sallam, kana shadidul hubbi li rasulillah, ya kasance yana tsananin son manzon Allah, kalilu sabr, yana da ƙarancin haƙuri akan soyayyar manzon Allah. Shi in ba ga manzon Allah ba ma gaba ɗaya hankalinsa tashi yake yi, gaba ɗaya hankalinsa tashi yake yi in bai ga manzon Allah na wani lokaci ɗan kankani. Zai zo ya ga manzon Allah da safe, kafin su sake haɗuwa da manzon Allah hankalinsa ya tashi. In suka yi sallan azahar, in manzon Allah ya shiga, in bai fito da wuri ba har la'asar ya fito, hankalinsa tashi yake yi. Kalilu sabri. To shine sai wata rana sai ya zauna ya yi tunani, ya ce to ni yanzu a duniya dai duk yadda aka yi dai ina da daman in dinga ganin manzon Allah alal akalla sau 5 a rana. Mu yi magari, mu yi azahar, mu yi la'asar, mu yi magariba, mu yi isha'i, mu yi asubahi. Kuma lokacin nan zama a majalisa, ko mu fita yaki, ko mu yi duk da ina da daman ganin sa. To yanzu in muka tafi lahira, na san shi yana ɗaki gidansa na shugaban halitta a aljannan daban ne. Ni ko in ma na shiga aljanna, ina nan a aljannan Yakubayi. Wa in lam adkhul, in kuma ban shiga aljannan ba, to ba zan ganka ba har abadan. Fazalika la araka abadan. Kaga yanzu, kaga wannan shine kaunan Annabi Muhammad. Haka sahabbai suke. Shi yanzu Saubanu fa ba burinsa aljanna ba ne, ba tsoron wuta yake ba.
A'a, inda za a sa shi wuta amma ya dinga ganin manzon Allah, shi burinsa ya cika. Inda zai shiga aljanna ba zai ga annabi ba, burinsa bai cika ba, bai ga ni'ima ba shi. Ka duba soyayya da ake sahabbai da suka yi wa manzon Allah. Shine da ya ga sahabbai, sai manzon Allah da ya gan shi ya ce ma gayyara launuka, me ya canja ka Saubanu? Ya ce wallahi ga dalilin da ya sa da na yi wannan tunani gaba ɗaya sai na jogobe kamar ya yi shekara yana rashin lafiya. Manzon Allah ya yi shiru bai ce komai ba, sai ga Jibrilu da sako. Shine wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina. Saboda haka wallahi tallahi in ci sai za a yi masa ba ta hanyar da zai kuɓuta Lawan Triumph. Ba yadda za a yi ka ɗauko kalman halakan nan tana da ma'ana biyu, ko da tana zuwa da mutuwa, tana zuwa da kuma ma'anan halaka ɗin. Tana zuwa da ma'anan halaka ɗin. To ya za a jingina wa manzon Allah wannan kalma? Ya za a jingina wa manzon Allah wannan kalma? Sannan kuma shi ma sai suna da ya ce shi fa ba da Hausa yayi magana ba, ai shi kuma da Hausan da ya magana ya ce a koya wa Hausawa ne, ba ya ce a koya wa Larabawa ba ne. Ya ce a koya wa yara a makaranta za a iya a gaya wa Annabi Muhammad sallallahu kalman halaka da sunan mutuwa. Ai ba da Larabawa yake magana ba, da Hausawa yake magana. Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi tallahi la ilaha illa huwa, wannan halka ce, harka ce billahi lillahi wanda babu wasa a cikin. Dole ne Lawan Triumph ya fuskanci hukunci, saboda rashin kunyan da yake wa janabi manzon Allah ya wuce kima, ya wuce kima. Ji fa wani wancan kalman da ya faɗa, ya ce annabi ma yana zaki. To menene fa'idan wannan karantarwar nasa? Me yake so ya nuna wa? Shin wannan yana karantar da aso manzon Allah? Wannan shine sunnan kudu? Ya ce ya je wai an ce manzon Allah in ya taka kafansa. Wannan mu'ujiza fa wai ba sai ya maimaitu ba fa, in so ɗaya ya faru shikenan fa wannan mu'ujiza, saboda ubanka bai isa yayi ba ko so ɗaya din. In ya taka dutse, dutsen ya lose. To wannan abun fa ba wai sai ya maimaitu ba ne fa tukunna. Wai ya je Makka da Madina bai ga inda kafan akan dutse kafan manzon Allah a loshe ba. To wayannan me yake karantarwa? Za mu tsaya nan. Bari ma yanzu ne nake kallo, ashe ma yau ya hallara a wajen abin nan ɗin. Za mu shiga gashi nan an gudanar da zama tsakanin Lawan Abubakar Triumph da Majalisar Shura ta Kano. Gashi fuska kamar alade, kamar fuskan birin gwaggo, gashi ya turmuke fuska yana zaune. Za mu yi karatu a kansa insha Allah ta'ala, sai na saurari me aka yi. Alhamdulillah.